Allahu Akbar.
Yadda 'yan kasuwar ta Rano suka gudanar da addu'o'in tare da sallar alƙunuti kenan a tsakiyar kasuwar. Masu gudanar da kasuwanci a kasuwar sun ce sun gaji wuraren ne da suke kasuwancin tun iyaye da kakanni. Sai kuma gashi kwatsam an ce su tashi da sunan za a sake gina kasuwar. Da yake ƙarin haske ga manema labarai, shugaban kasuwar ta Rano, Alkasim Hamza, ya ce suna fatan mahukunta za su shiga cikin lamarin domin kawo musu ɗauki.
To abin da muke tsammani gaskiya mu ba za a mana adalci ba. To abin da ya faru da kasuwa, mu dai gaskiya muna zaune a kasuwa. Sannan sabon shugaban karamar hukuma Malam Naziri Ya'u ya zo ya umarce mu cewa mu zo 'yan kasuwa zai taro da mu shugabannin 'yan kasuwa. To da aka je ta shugabannin taron shugabannin 'yan kasuwan nan, gaskiya tsakani da Allah mun je, amma 'yan siyasa ne sun fi yawa a cikin gun taron nan. Bayan an gama an sake neman mu jagororin, ni ciyaman ɗin 'yan kasuwa na ma'auna ƙasar Autan Bawo da ke Rano, na je na halarci kwamitin da aka yi a ciki a sakatariya. Amma tsakanin da Allah mun kawo ƙudurin mu da muke zaune a 'yan kasuwan nan, babu a cikin wannan kwamiti, babu 'yan kasuwan nan a ciki sai ni kadai. Daga ni sai sakatare na, mu ne muka je gun taron 'yan kwamitin nan. To tsakani da Allah abin da ya ce za a wa kowa adalci, in an yi shago za a ba kuɗin kwamba zai, sannan za a sayar ma. Domin dalili ba ƙaramin ɗan kasuwa ko babba da yake da rumfa, ina da jarin miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5, sai ka zo ka ƙara ma kuɗin kwamba zai miliyan 2, kaga ya zama miliyan, ina da miliyan 7 kenan. To he zo kuma aka yi rumfa saboda kar aka sayar ma miliyan 8 ko 6 ko ba 5 din, zan yi ɗauke baka 5 zai ci zai ci komai ba. Kuma a wannan rayuwa da muke ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ina muka ci gaban da za a zo a ce za a canza mana kasuwa? Eh to mu ban mu je, mun je a kungiyance za mu je, amma mun nemi mu gani shi so biyu ko zuwa uku ma, amma har yanzu Allah bai yi mun samu ganin shi ba. Amma dai muna so za mu haɗu da shi. Amma dai ni a matsayina na shugaban su da nake tara su, muke mu'amala da su, kuma nake zama da su, sun garanta mun ba sa so wannan kasuwa ta ka zai kamar shi kimanin mu a muka gaje ta muka yi, za ka yi kimanin shekara 80 zuwa 90 da wani abu muka gadata muka yi, dan mu ba mu zo ba a yayin mu aka yi ba gaskiya.
A nasu jawabin, wasu daga cikin al'ummar garin da ke gudanar da kasuwanci a kasuwar sun yi ƙarin haske kamar haka.
Gaskiya mu ba ma goyon bayan wannan aiki da gwamnati za ta yi. Gaskiya domin Allah akwai cutuwa a cikinsa, musamman mu mazauna gurin, saboda da duba da yanayin inda ƙasa take, da ma za a nemi mai gurin ne a mallaka masa gurinsa tun asali, mamallakin gurin, to dama dama za mu ce ci gaba ne. Amma mu da a dai alalisin mu gaba ɗaya mu an zo ne a raba mu da gurin neman abincinmu saboda sarrai. Mu ba ma goyon bayan wannan abin gaskiya. Muna miƙa kukanmu daga duk wani mai faɗa aji a tallafa mutanen gurin da mu ba ma goyon bayan wannan zaluncin, ba ma goyon bayan wannan aikin da ake cewa za a yi.
Korafi na gaskiya bana goyon bayan wannan abu, saboda gaskiyar magana tsarin da aka ɗauko, gaskiyar magana wannan gaskiyar magana ba wannan ba tsarin adalci a nan. Mu ba ma goyon bayan wannan abu, amma muna kai kukanmu gurin gwamna, dan Allah dan Allah ba taimaka mana, dan Allah dan Allah ba taimaka mana, ba ma goyon bayan wannan abu. In dai dan mu za a yi, wallahi tallahi ba masu mu mun haƙura. Ai saboda ka riga ka san yanayin ƙasar ne yanzu komai ya canza. An ce za a yi abu dan ku, ka ga wani, ka ga wasu ne kawai dan biyan buƙatar su za a yi, ba dan ku za a yi ba.
Wannan kasuwa da za a yi gaskiya ba babban ci gaba ba ne a wannan karamar hukuma ta mu ta Rano. Tunda da aka zo za a tashi mutane daga wannan kasuwa, ciyaman sai dai aka ba su form, kowa a cikin su ya cike form din ya dawo da shi, kamar na notice ne kafin a zo su fara tattara kayan su, kafin a turo ka da a zana musu notice. Eh to wasu gaskiya zai kawo musu tsaiko sosai ma a kasuwancin su. Wasu wani in ka tashe shi gaskiya ba shi da gurin da zai koma ya ci gaba da wannan kasuwancin nasa. Wani shi kuma daga haka shi kuma ɗaukakarsa ta samu. Mu yanzu abin da muke so shugaban ƙaramar hukumar mu yayi shine a nema musu wani wajen da za su koma a ci wannan su ci gaba da kasuwanci su kafin a gama gina wannan kasuwar. To ai dama in an gama tunda da shagon ka a gurin za a zo za a baka shago, amma za ka ci gaba da biyan ɗin harajin da za a sa na shago, amma dai harajin zai ƙaru ba kamar irin na da da ake biya ba. Eh gaskiya to akwai wayanda gaskiya irin 'yan ƙananan 'yan kasuwa masu kashe abubuwa ba lallai su iya kama wannan shago da za a yi ba.
Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar ta Rano, Alhaji Muhammad Nazir Ya'u, cewa ya yi sai da suka fara zama da 'yan kasuwar suka shaida musu aikin da za a yi, kuma har ma sun gaya musu akwai romo a ciki.
To alhamdulillahi, ka san ba za ka iya cewa da ka ce mutanen kasuwa sai in ce maka some of them. Kai yanzu bako ne kai, ba za ka iya sanin mutanen da suke cikin kasuwa ba. Amma dai lalle kan akwai wayansu daga cikin su wanda suke ba sa so. Ko kullum lokacin da aka zo za a kawo aiki na ci gaba, ba ka iya cewa kowa ya so. Dole a samu wanda ya zama conservative, shi baya buƙatar canji, kuma a samu kuma wani ya canza. Abubuwa da yawa suna faruwa akan wannan har kasuwa, haka kasuwa da muka faro ta mu a matsayin mu na hukuma, wanda muke ganin ya cancanci a samar da gyara da tsari mai kyau.
Su wayannan 'yan kasuwa, musamman wayanda ma suke kawo maka kukan ba sa so ɗin nan, su ne suka sha zuwa suna samun ma ofis ne mana koke-koke na kalubalen sace-sace da bula musu shaguna da abubuwa da ake yi. Wannan kasuwa yanzu na zan so a ce ku shiga ciki ku ganta, in kuma kun zagaya da kanku ku je ku gani. So za ku ba da labari guraren da kuka gani kashi da ba haya da abubuwa marasa kyau, na tabbatar za ku faɗa a cikin rahoton ku. So abin da kuka gani kenan wanda idan ku ya nuna muku. So idan hukuma tana so za ta gyara, dole ta samar da shi tsari mai kyau, ba a bar gurin don idan wata matattara tun mata mutanen da kuma su ne nan suke wannan aikin na ta'asa ba. A lokaci guda shugabanni na kasuwa suna da yawa, shugabannin ɓangaren cosmetics, abubuwa iri-iri da 'yan trader da gasu nan dai daban-daban, kowanne mun zauna da su wanda mun yi wannan meeting da su. Kuma da muka yi wannan meeting da su, alhamdulillahi, sun tabbatar mana da cewa su da yawan su da goyon bayan su 100% kuma ake wannan abin. Wanda kuma suka nuna ba sa so, to ba za mu daina wannan abu insha Allahu ta'ala don wa'yansu ba sa so ba. Sannan ina son baka tarihi, ita kasuwar nan tun farko tana tamiyawa. Lokacin da aka taso ta shekaru aru aru, akwai wanda ba sa so. Haka ta dawo kukan mara wuri, akwai wanda ba sa so. Haka ta tazo ta dawo Rimi nan wajen gwar Baba Dawo. Lokacin ma da kuma dawo ita nan dai wa'in sun ta rigima ba sa so. Haka ta kuma tasowa ta dawo nan Sabon Garin Rano. Lokacin da aka zo za a yi Sabon Garin Ranan nan, akwai rigingimu iri-iri tsakanin shi mai marigayi mai martaba Sarkin Rano Alhaji Abubakar Garba Autan Bawu da mutanen garin ma ba sa so a yi sabon garin gabaki ɗayansa. Haka aka zo kuma aka yi shi sabon garin, kuma yanzu gashi na shi ake injo. Nan zargin su ne ai, baka hana dan adam da zargi. Mun zauna da su for the first time, mun zauna da su for the second time, mun zauna da su for the third time. Sannan kuma mun kirawo dukkanin jami'an tsaro, mun rubuta musu abubuwan, mun ba su assurance da su da su, mun yi stakeholders meeting, mun zauna duk wani mai ruwa da tsaki, duk wani babba wanda zaka iya tuno shi a karamar hukumar Rano, wannan wane ne, babu wanda ban je na zauna da shi akan wannan harkar ba. Sun mun tambayoyi kuma I assured them. Sannan kuma mun sako su a ciki, ba kawai mun zauna da su ba. Shi wanda yake ganin shine ma shugaban yan kasuwar, shine shugaban kwamitin da muka saka na kula da dukkanin shagunan yan kasuwar dan ya assuring cewa babu wani dan kasuwa wanda aka ce an bashi rumfa wanda kuma ya zama ina da rumfarsa kuma amma an gama zo ya zama bai mallaka ba. To wannan ai zargi ne, mu ba mu zo mun yi ba, mu kanmu yanzu ba mu san nawa ne kuɗin kasuwa zai kasance in mun zo mun yi tsarin kasuwa, nawa mutum zai bayar ba. Ni da nake baka wannan zance ma ban sani. Kuma guri ta kasuwa ce, lokacin da Salisu Musa zai yi wannan rumfunan wa'annan shagunan, to haka aka yi da su. Suka yi ta rigima ba sa so. Yanzu kuma wannan rumfunan da ba sa so lokacin shugaban karamar hukumar Salisu Musa Iso, ana ta rigima da su ba sa so. Yanzu kuma su suke kuma rigima ba sa so kuma rushewa. A lokacin da aka rushe aka yi wa'ancan ba sa so, aka saka su a ciki, yanzu kuma suna kuma rigima ba sa kuma son wani tsari. To ya za ka yi da su? Mu ba mu ce za mu ɗebo aiki ba kasuwa gaba ɗaya za mu rushe gaba ɗaya mu zo mu yi ta ba. Kullum gurin da za mu kammala shi za mu ɗiba. Idan a iya lokaci na Allah ba bani sa'a na kammala, fa lillahi alhamdu. In a iya lokaci na Allah bai bani sa'a na kammala ba, wanda izo shi kuma ya kuma rushe wani guri kuma ɗora wani gun. Amma mu yanzu za mu fara ta ne step by step, duk gurin da muka tsara muka rushe da ikon Allah za mu kammala gurin. Batun diya shi ma mun kafa kwamiti, kuma kwamitin nan da muka kafa mun tabbatar da cewa rumfar da take ta gwamnati ce, baka wani wanda yake buƙata mu biya shi diya. Ba wanda za mu biya rumfar kayan mu, kayan mu ne na hukuma, ko mu biya ka diya ko takaddun da nuna cewa kayan nasu ne. A sake biyan mu haya duk shekara. Yaya za mu zo mu da rumfunan mu na hukuma mun zo za mu gyara, ka ce ba za mu gyara ba? To naka ne kan. Sannan mun zo yanzu da muka zo muka yi tsarin nan, su 'yan kasuwa da ke gani akwai su dukka dai a cikin waɗanda muka saka mutocin ya za a yi, ya za a yi. Amma in mun zauna da su yanzu, in sun kuma koma tsugudi tsugudi sun rubuto mun takarda su dan Allah dan Annabi in fasa wannan aiki na kasuwa, su dai in tafi can wani guri in je in nemi fili in je in yi ajeji. Ai ba muradun su ba ne, muradun waɗansu daga cikin su ne. Tun da kai yanzu ka zagaya cikin gari ka je ka tattauna da mutane ka ji muradun talakawa, ba muradun waɗannan tsirarin masu kasuwancin iya gurin su ma na iya wani ɓangare guda ɗaya ba. Eh, shi abin da ya sa muka saka aka tsare shi, ina da alaka da kayan mutane da ije ilalata. Ya je waɗanda ba sa goyon bayansa masu kasuwanci, ya je ya faffasa musu kaya, ya jijjife musu abubuwa, ya tsatsare musu abubuwa. Saboda haka suna da haƙƙi su ma ya je ya biya su. To ai dama ba zai ce ina tarzoma ba. Yanzu jami'an tsaro muka saka sun an kama shi, sai a yi bincike a ga ina da hannu ko ba shi da hannu.
Tuni dai shugaban ƙaramar hukumar Tarano ya sanya jami'an tsaro suka kama shugaban kasuwar suka kuma tsere. A cewar sa wai ya tada hayaniya, amma rahotanni sun bayyana cewa an sake shi. Aisha Suleiman, Sauran Ɗinki, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.